شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna muna wannan rana ta Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 14 ga watan 4, miladin Isa dan malamin ya inganta 2022. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya muna albarka a cikin rayuwarmu. Allah, muna roƙonka ka sa mu cikin bayanka da ka karɓi wannan ibada tasu a cikin wannan wata mai alfarma.
Amin.
Allah, ka sanya mu cikin bayanka da zaka yanta daga wata zuwa aljanna. Allah, ka sanya mu cikin bayanka da za su yi muwafaka da daren Lailatul Qadr. A karatunmu da ya gabata a jiya, har yanzu dai muna nan cikin surar nan mai albarka, Suratul Tur, wanda za mu tashi a wannan aya inda Allah subhanahu wataala ke cewa fawailun yawma idhil lil mukaththibin. Yace ba ne ya tabbata ga masu ƙaryatawa. Malace wailun kalimatu wa'idin wa tahdid. Kalmar wail kalma ce ta ƙyacewa, kalma ce ta tsoratarwa. Yace wa in kana qad ruwiya annaha wadin fi jahannam. Yace duk da cewa an ruwaito cewa shi wailun wato wani rafi ne a cikin jahannama, wanda hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da Imam Tabari duk sun fitar da wannan hadisi daga hadisin Abdullahi dan Abbas, illa riwayar bata inganta ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya za'afa da wannan riwaya din cewa wani rafi ne a cikin jahannama. Ba da lakin na sawab, zance wanda a daidai, zance na gaskiya, anna kalmatu tahdidin wa wa'id. Ita kalmar wailun da Allah ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, fa wailun yawma idhil lil mukaththibin, wato tsoratarwa ce da kacewa cewa ba ne ya tabbata ga masu karyatawa. Ay al mukaththibina lillahi wa rasulihi, masu karyatar da Allah da manzonsa. Aljahilina lima qamat al-adillatu ala thubutihi, masu musun abin da wato dalilai suka tabbata akan wato tabbacin su. Fa innahum sajidun fi dhalika al-yawm min al-'adab wan nakal ma la yakhtur lahum ala bal. Fa innahum sayajiduna fi dhalika al-yawm, su masu karyata wannan a wannan rana, ranar kiyama kenan, za su haɗu da wato azaba da narko wanda bai taɓa zuwa garansu ba. Azabar da Allah zai makareta ba su taɓa tunanin wannan azabar, ba su taɓa jin ta ba, ba su taɓa kawo ta a ransu ba, sai dai su ta afkan musu. Duk yadda yake tunanin bala'i, to wannan bala'in mai ƙarami ne bisa ga wanda za su haɗuwa da shi. Dan abin da mutum bai ma kawo gare ne shi zai haɗuwa da shi. Allah ya kare mu.
Amin.
Sai Allah ce allazina hum fi khawdin yal'abun. Su wane ne masu ƙaryatar da Allah da manzo? Su ne waɗanda ba su da aiki sai kutsawa cikin zancen banza. Wato ba abin da suke sai magana ta banza, magana ta wasa, komai ba su ɗauka ta da gaske. Shi ne ma ce suna da aiki a gidan duniya. Menene aikin su? Wato khawdin yal'abun, kalamin batil, magana ta banza, ya sassan magana. Yal'abun, wasa kawai suke yi. La yaquluna al-jidd wa la ya'maluna bil jidd. Komai nasu ba da gaske suke yi ba, ba su aiki da gaskiya, ba su faɗin gaskiya.
Wa inna ma a'maluhum kullaha la'ib, kulluha la'ibun, ayyukan su gaba ki ɗayan su wasa ce, ba abu da suke dokawa da gaske, wasa ce kawai da abin da suka ga dama. Walidhalika tajidu a'maruhum laysa fiha baraka. Shi yasa za ga rayuwarsu babu albarka a cikin ta. Kaga mutum ya shekaru amma rayuwa ce babu albarka a ciki, komai bai tsinna ba sai wahala. Tamurru bihim al-layali wal ayyam la yastafiduna shay'a. Kwanaki ga sunan shekara 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, ga yanan bai samu komai ba a cikin duniya sai wahala banza, saboda bai bi Allah da manzo ba. To shine Allah ya ce yawma yud'una ila nari jahannama da'a, ran da za a tunkuɗa su zuwa ga wata jahannama tunkuɗawa, wato wutar ta jahannama tunkuɗa su za a yi kuma tunkuɗawa. Mala ya ce hadhi muta'alliqatun bima sabaqa idza, wannan aya tana da alaka tara ta da abin da ya gabata kuma. Yud'una bi ma'ana yurfa'una bi'unfin wa shiddatin, za a tunkuɗa su da wato tsauri da tsanani ila nari jahannama, zuwa wata jahannama. Irkasan wato ka ta a Enugu inda aka ke jakai, kaga yadda ake tura jaki yana ganin an kashe dan uwa ne, an buge shi ya faɗi, shi ma zace an ana ja ne yana ƙaƙƙega, a ja shi kuma sai an kashe. To haka ake mama ƴan wuta, suna ƙaƙƙega ana tunkuɗa su, ba su son zuwa amma ina da an za a tunkuɗa su zuwa ga wutar jahannama. Ya Allah ka kare mu. Li'annan wal iyad billah, malace domin su ƴan wuta Allah ya tsare mu, tumathilu lahum an-nar ka'annaha sarab, za a misalta musu wuta ga suna bala'in jin kishirwa, kishirwa ta gaske, suna buƙatar ruwa babu, to sai a gwada musu kamar ga wani tafki nan, ga wani gulbi nan na ruwa, da kaga ruwa misali korama ga tanan ba sai sha ba, to za su tafi zuwa ga wutar su ga kamar wato ruwa ne, sai sun je sai su gano ashe wuta, sai su ki shiga, to lokacin sai a tunkuɗa su. An bace wannan ko? Ai ka ana hawdu naharin, kamar wani tafki ne na korama, wahum ala ashaddi ma yakunu min al'atash, suna akan mafi tsananin kishirwa, suna buƙatar ruwa ko kaka, fa yadhhabuna ilaiha sira'an, sai su tafi da gaggawa, ga ruwa can ga ruwa, mutum ya sati bai sha ruwa misali, sai ɗaya hange ruwa, kaga ya ka sauri annan, za su je da gaggawa ga ruwa sun gani. Ina yuriduna an yashrabu minha, suna so shawo daga wannan ruwan hatta yazula anhum al'atash, har ya zama wato wannan kishirwa ta tafiyarta. Fa idza balaghuha wa idza hiya an-nar, sai sun kai sai su ga ashe wuta ce. Ga sun kai sai su ga, sai su ji zahiya da bugu jikinsu, su gano ashe wuta ce. Wal iyadu billah, Allah ya kare mu.
Amin.
Fa ka annahu wallahu a'lam, malace kamar dai kace su Allah ɗaya ya fi sani, ya tawaqqafuna, sai su yi tsaye li Allah ya tasaqatu fiya, dan wurin su hada cikin wuta ɗin nan, gurin kada su fada cikin wutar sai su yi tsaye wato gabanta. Fa yud'una ilaiha da'an, sai a tunkuɗa su cikin wutar tunkuɗawa, bi'unfin wa shidda, da tsanani da ƙarfi, fa yatasaqatuna fiha, sai gaba ɗayan su hada cikin wuta din. Ajarana Allahu min dhalik, ya Allah ka tsare mu daga haka.
Amin.
Wa yuqalu lahum, sai a ce musu hadhihi an-nar allati kuntum biha tukadhibun, wannan ai ita ce wutan nan dai wadda kuka kasance kuna karetawa sanda ake ba ku labarinta. Kanu fi dunya yaqulun, domin a nan gidan duniya sun kasance suna cewa la ba'tha wala jaza, ai ba magana ta da mu mutu, ba magana wani sakamako, kai kuna hadda kan kuna ta salloli kuna kaza ko sakamako, ba an sakamako, wala uqubata wala nar, ba wata azaba da za a kai, wutan ma babu ita, mun mai da ita ba, wutan ma babu ita, suka ce su ga can ga bakin su ba su yadda da ita ba. Haka suke cewa a gidan duniya, har suna cewa inna ma hi arhamun turfa wa ardun tubla wala ba, rayuka ne waɗanda kawai ake wato turbuɗewa, ƙasa kuma ta canye, babu wata yawa, shikenan ka sha daɗinka a nan gidan duniya, shi ka mutu magana ta ƙare. Ka tsaya ka more, ka more a nan gidan duniya, in ka more shikenan, in baka more ba ba wani abu da za a yi, za ka mutu a sa ranka cikin ƙasa, sannan kuma a ainihin wato ƙasa da canye jikin naka, shikenan babu wata ba kuma haka suke cewa. Fa yuqalu lahum tawbiha ala hadha al-inkar, sai a ce musu dan tozarta su akan wannan musun da suka riƙa yi gidan duniya, musun da sun ka rinka yi na gidan duniya, sai Allah ya yi musu tambaya ta tawbihi, ya ce hadhihi an-nar, kun ga dai wannan ita ce wutan nan dai allati kuntum biha tukadhibun, wadda kuka kasance kuna karyatawa da ita. Fama ashadda hasratahum, malace menene ya tsananin Wato taɓe wasu da bakin cikin su, idza wubbihu ala amrin kana fi imkanihim an yatakhallaw an, idan an tozarta su akan al'amarin da suna da dama su kauce mai, shine su kauce ma wuta, suna da dama kauce mata, walakinnahum al'ana la yastati'una lidhalika sabila, amma sun ki kauce mata har sai da suka zo inda bai yiwa a kauce. Nan gidan duniya suna dama kauce ma wuta, amma yanzu ga an tozarta su ga abin da suna iya kauce mai, ba su kauce mai ba, yanzu kuma ba za su yi shikenan. Yace menene ka wannan tsanani? Yaquluna, za su ce, idza wuqifu ala an-nar, in su ga su an tsare su gaban wuta, ya laitana nuraddu wa la nukadiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Sai ya kai can mu da dai an mai da mu, Allah ya dai ka mai da mu, wa la nukadiba bi ayati rabbina, in ka mai da mu mai alƙawari ba mu ka sa ya karanta ayoyin ka ya Allah, kuma wa nakuna minal mu'minin, kuma Allah mun ma alƙawari wallahi za mu kuma mu'minai. An fahimta ko? Haka za su rinka cewa wai kamar mutanen gaskiya sun ga bala'i yanzu ko sai su ya laita na nuraddu wala nukadhibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Sai Allah ya ce bal badalahum ma kanu yakhfuna min qabl. Abin da suke kasance suna boyewa a can na kotu ya bayyana gare su. Kuma Allah ya ce walau ruddu la'adu liman huwa anhu, ai ko da mai da su an kai koma za su yi, wa innahum lakadibun, wallahi ƙarya suke yi. Ko da an mai da su gidan duniya ko to za su koma ne, za su koma, saboda zuciyarsu ba mai kyau bace. Da mai kyau ce za ta shiru ta bi hanyar Allah. Allah ya kare.
Amin.
Ma ya ce ai hatta law rudu ila dunya adu wa kadzabu falan yastaqimu ala Allah lakin yaquluna hadha tamanni, suna faɗin haka ne nan guri kawai, amma ko an mai da su ba koma za su yi ba. Kamar yadda mutum yake da mutuwa, ai kaga duk sanda mutuwa aka yi mutuwa aka zo makabarta wannan shi ya rasu, za ka ga tausayi ne, zai nadama ta ƙarshe. Matan mutum ko ɗa ne ko mahaifiya ce ko mahaifi ne ko wani ƙanan shi ko wani kusa gare wanda suka tare sun shaƙu, sai a ɗauke shi. Za ga mutum ya nadama ƙwarai, nadama ta gaske, nan ta gaske ce yayi, dan zai ga to kenan shi ma tana ta gare. Amma ka ba da ɗan lokaci kaɗan, kwana 3, kwana 4, 5, 6, 7, ya manta. In wata ɓanna ya kaza ga koma abutai ya manta. Su mil insanu insanan li kathrati nisyani, ba dan mantuwa da aka mutum ba ko ɗayan kai mai mutuwa wallahi bai kuma saba ma Allah, ba dan mantuwa da aka mutum ba. To amma ina sai mutum ya manta. Kaga mata ya mutu su ta kuka, ta ƙi cin abinci, ayi ayi ta yi kaza, amma ba ta wata guda ka gani. Ilima na ɗiba da yawa, wata guda sai a ga shi kenan, kawai ba a ce an kai mutuwan nan ba, ta manta ta koma bari. Shi yasa Allah ce walau ruddu la'adu liman huwa an, saboda dan adam ne. Ya Allah ka kare mu.
Amin.
To shine ma ce Allah zai tambaye su ce afa sihrun hadha am antum la tusirun. Yanzu ita ma ga wata sihiri ce, tunda kun ce manzanni yan sihiri ne, sun zo da alqur'ani kun ce sihiri ne, an zo da kaza kun ce sihiri ne, to ita ma yanzu sihiri ce? Tambaya nake yanzu Allah ku bani ansa. Afa sihrun hadha, yanzu ita ma wannan wata sihiri ce? Am antum la tubsirun, ko dai ba ku gani, ku duba da kyau, ita ma sihiri ce? Izgili ne Allah ke musu. Shin wannan sihiri ne shi ma? Tunda kun ce Qur'ani sihiri ne, annabi ya magana kun ce sihiri ne, ya ce za a yi kaza kun ce sihiri ne, to ita ma yanzu sihiri ce? Allahu akbar. Yace afa hadha alladhi tarawna al-yawma sihrun kama kuntum taquluna dhalika fi dunya. Yanzu ita ma wata da kuke gani ga ta ku ga kuskinta yanzu, walaysa al-mushahidu walaysa al-mu'ayyinu kal mukhabar walaysa al-khabaru kal iyan. Wanda an ka ba labari bai ɗaya da wanda ya gani. Ku yanzu ga kun gani, gani ya kori ji, ga ya kun gani cin yanzu can da kun ce sihiri ne ko, to yanzu ita ma sihiri ne, in ji Allah. Am antum la tusirun, ko ba ku gani ne? Domin sannan manzanni suka zo sun ce ‘yan sihiri ne, su siffanta manzan Allah da cewa ɗan sihiri ne. So sai Allah ya ce wannan ma sihiri ne, ko ba ku gani, ba ku gani da idanu na basira. Bal antum umyun anil haqq, ya ce kai ku ne kun zama kahi akan gaskiya. Wal iyad billah, Allah ya kare mu.
Amin.
To bacci an ga musu ga tambaya ta izgili, sai a ce islauha, ai ku shiga kawai, ku shiga kawai, ba wata makawa, shiga za ku yi, ku shiga kawai. Afa islauha fasbiru, kun wata magana, ku shiga kawai kuma ku yi hankuri. Aw la tasbiru, ko ka ku yi hankuri, sawa'un alaikum, duk da yake gare ku. Ka kama bushara, ku yi hankuri. Kaga duk sannan aka ce ka yi hankuri to akwai haske ta yi.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna an-nasra ma'a sabri, ko da yaushe nasara ta tare da hankuri. To an ce ku yi hankuri, sai dan wuta ya ji kamar cewa sauƙi ne, tunda Allah ya ce yayi hankuri to akwai haske, sai ya ce ko ma kaka yi hankuri, duk dai sawa'un alaikum, daidai ne gare ku. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, sakamakon abin da kun kai gidan duniya ne ake saka muku. Ya Allah kare.
Amin.
Yace eh tariqu biya, ku kore da ita. Wal amru huna lil ihana, wannan umarnin da Allah ya ce su yi hankuri dan tozartarwa ne, ƙara walakantar da su ne. Ka kauli ta Allah, kamar da Allah ya mada dan wuta zuq dan dana, innaka antal azizul karim, lalle kai mabuwayi ne mai karamci. Kaga wannan walakantarwa ce, a ce ka dan dana kuma a ce kai mabuwayi ne mai karamci, kaga ƙara tozartarwa ne. Kamar bishara ce da Allah mai wuta ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara don ce da an ce bishara ai harka ce, to sai an ce azaba mai radadi, ka duk ƙara ne tozartawa ne. Allah ya kare mu.
Amin.
Yace fanzur ila haula, kai dubo zuwa ga waɗancan, kayfa tahakkamu bihimul malaika, yadda mala'iku ke tahakkumi da su, wato dhilluhum wa tukhzihim, mala'iku na kaskanta su, suna tozarta su. Allah ya kare mu. Wato hannihim, kuma suna musu wato tahani'a, suna musu murna, a suna musu murna. Mi amunna su islam ha fasbiru, ku shiga ita kuma ku yi hankuri, aw la tasbiru, ko ku yi hankuri. Kaga kamar tahani'a ce amma ba mai kyau ba. Ya'ani anna sabra wa adamahu sawa'un alaikum, hankuri da rashi ne duk da yake gare ku. Wa ma'ana hadha, malaci ma'anar wannan, annahu lan yufraja ankum, ba za a taba wato ba za a taba wato yaye muku ba, ba za a taba yaye muku bakin cikin da kuke ciki ba. Sawa'un sabartum am lam tasbiru, ko yi hankuri ko ba ku yi hankuri ba, ko yi hankuri ko ka ko duk ɗaya suke, dan ba abin da zai jaye ba, ba abin da zai zuwa na alkhairi. Ma annahu fi dunya idza usiba al-insanu bi shay'in wa sabar fa innahu yufraju an. Yace aka sayin gidan duniya, idan abu Allah ya jarabci mutum da wani abu ya yi hankuri, to Allah zai kura yi mai wannan abu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imam Ahmad ya fitar da Imam Tabarani, hadisin Abdullah dan Abbas wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi, yace wa alam anna an-nasra ma'a sabri, ka sani tabbas tare da nasara akwai hankuri, tare da hankuri akwai nasara. Wa anna al-faraja ma'a al-karbi, wato kurayewar damuwa, duk sanda aka samu bakin ciki to akwai kuraye shi. Wa anna ma'al usri yusran, kuma tare da tsanani to akwai sauƙi, duka ga tsananin to sauƙi ya tafi. Inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun, lalle ana saka muku duk abin da kuke aikata a gidan duniya. Yani ma tujzauna illa ma amiltum falam tuzlamu shay'a, duk abin da kuka Allah ku bai zalunce ku ba, abin da kuka aikata ne. Sai Allah ya ci gaba da bayanin kuma ɓangare ɗaya, ya ce innal muttaqin, faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون. يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه، إنه هو البر الرحيم.
Ahsant, Allahu akbar. Waɗannan ayoyi da Sheikh Malam Anas ya karanta muna ayoyi ne masu daɗi, don ba abin da a cikin sai bushara. Tun daga aya ta 18 har zuwa aya ta 28, bushara ce kawai Allah ya taya muna da ni'imomi da kayan daɗi. Ya ce innal muttaqin fi jannatin wa na'im. Wato bacci Allah ya faɗi sakamakon waɗanda suka saba, ya gama bayaninsu, sai ce amma ɓangare guda kuma dama ya ce min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kaga masu imani da masu ƙaryatawa. Idan ya gama magana masu ƙaryata su ya gabatarwa, sai ya zo ya fara bayanin masu imani, su ne almuttaqin. Dama kaga wuta, aljanna. To yanzu ya faɗi su ne a yan wuta, sai yan aljanna. Me ya sakamakon masu imani? Yace innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Lalle masu tsoron Allah suna cikin aljannoni, ba aljanna guda ba, aljannoni na ni'ima. Suna cikin aljannoni kuma suna cikin ni'ima. Malaka hadhihi jumla khabariyya, wannan jumla ce ta wato khabariya ce, mu'akkidatun ko mu'akkadatun bi inna, an ƙarfafa ta da inna. Wa tawkidu uslubu min asalib al-lugha al-arabiyya. Shi tawkidi a ƙarfafa abu da wata ada min adati tawkid, uslubi ne cikin uslubin Larabawa, a yi amfani da wata adatun min adawati tawkid, uslubi na Laraba, a ƙarfafa magana da wata kalma wadda za a gano maganar nan ba ta wasa ba ce. In ka zo ka fara labari ka ce kaza kaza, to akwai abin da za ka faɗi wanda kowa zai tabbatar da lalle maganar nan ba ta wasa ba ce. To Larabawa suna da wannan. Ya ce uslubi ne wanda yake abin amfani wajen Larabawa. Ita shi kuma Alƙur'ani ya sauka ne da harshen Larabci. Ya ce in ba don wannan ba, maganar Allah ba ta buƙata a ƙarfafa ta, domin shi ya fi kowa zancen gaskiya. Allah subhanahu wata'ala idan ya ba da labari ba buƙata a ƙarfafa maganar da wani abu, domin Allah, labarin Allah shine wato kan tagariyar gaskiya. Sai da yayin da Alƙur'ani ya sauka da harshen Larabci, sai da ya gudana ne akan yadda abun da Larabawa suka sani a yarensu. Ga al'ada ta Larabawa, idan suka yi magana suna amfani da adawatu tawkid, wato akwai wasu kalmomi da suke amfani da su da sun faɗe su a gano magana ta ba ta wasa ba ce. An fahimta ko? Wanda yake abu ne sananne su ga yaren Larabci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya karfa wannan jumla da cewa inna. Dan Allah ya sai ce almuttaqina fi jannati wa na'im, ba sai ya ce inna ba, amma dan ku san magana, saboda ƙa'ida ta Larabci da a karfa magana ya ce lalle tabbas masu tsoron Allah suna cikin aljannoni na ni'ima, suna cikin aljannoni kuma suna tare da ni'ima. Malaka da su wane ne almuttaqun inda Allah ke nufi? An ce masu tsoron Allah, to ya tsoron Allah yake? Yace wal muttaquna hum alladhina qamu bi ta'ati llahi imtithalan li amrihi wa ijtinaban li nahyihi. Wanda ake ce masu tsoron Allah su ne waɗanda suka tsayu kai da kafa wajen yi ma Allah da'a. Duk abin da an ka ce Allah ya ce ayi, za su yi maza su aikata, su nisanci duk wani abu da Allah ya hana. Wannan shi ake ce mata ƙawa. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah, abin da yake nufi ku aikata duk abin da yake so ku yi, ku bar duk abin da yake so ku bari. To mallan ce fattaqwa, abin da ake ce mata taqwa ta'atullah fi imtithali awamirihi wa ijtinabi nawahi. Yi ma Allah da'a. Ya za ka yi ma Allah da'a? Ka bi duk abin da ya ce ayi. In ya ja layi ya ce ka ƙetara, ko kusa ga layin ba za ka yi ba. In ya ce ga abu, sai aka kai a gaba. To shine taqwa. Mala ce fallabi yusalli imtithalan li amri Allah naqulu huwa muttaqin. Duk wanda muka ga yana sallah, sallah nan dan me yake yin ta? Dan bin umarnin Allah, za mu ce ga mai tsoron Allah ne. Wallazi yad'u zina, wanda kuma ga bai zina, ya bar zina bai yi, Saboda mi yabba zina? Saboda da'a ga Allah yabba zina, sai mu ce mai taqwa ne. Wa inna ma sumiya zalika taqwa, an kira taqwa taqwa li'annaha wiqayatu min azabillah, domin ita tsarewa ce daga azabar Allah. Duk wanda zai taqwa ya tsare kai ne, ya samu kai ne shinge, ya samu kai ne wato wani hijabi, ya samu kai ne wani ginshiki wanda ya gitta tsakiya ne tsakanin da azabar Allah. Saboda mi? Allah ya ce ayi yayi, Allah ya ce a bari ya bari. Fa innal insana idza qama bi ta'ati Allah, malai ce duk sanda mutum ya tsaye da ma Allah da'a, faqad ittakhadha wiqayatan min azabillah, wannan ka ya samu wani makami, ya samu wani tsari wanda ya tsare shi daga azabar Allah. Haula almuttaqun, to su wa'annan wa'anda suka ji tsoron Allah, an ka ce Allah ya ce sun kai, an ka ce annabi ya ce sun kai, an ka ce Allah ya ce a bari, annabi ya ce a bari, sun ka bari, to fi jannatin wa na'im, a gobe kiyama suna cikin aljannoni. Mala ce jannatun jam'u janna, to da kai jannat jam'i ne na aljanna. Wa menene aljanna? Yace hiya darul lati a'addaha Allah ta'ala lil muttaqina fil akhirah. Ita aljanna wani gida ne na ni'ima wanda Allah ya tanada ga masu tsoron sa a gobe kiyama. Saboda Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa gafara daga Ubangijinku. Wa jannatin, haka nan ku yi gaggawa zuwa ga wata aljanna, ardu has-samawati wal ardu, faɗin aljanna to faɗin samai da ƙasai ne. Ya ka girma Allah yau jiri sama an ce wagga ƙasa an ka ɗauke ta an ka je wa sama ɗahewa za ta yi, kuma ana ganin ta can ɗahi. An fahimta ko? Kamar yadda yanzu in ɗauki kura da a ce nan ƙarhe ne jewa kura za a ganta ga kowa na ganin ta, to haka za a je wa ƙasa cikin sama baki ɗayanta a ganta ga ta can, an bar saura ko rabi bata ci ba. To ita aljanna faɗin ta faɗin sammai ne da ƙasai, kaga ita kiyasin faɗi kenan. To wannan aljanna da Allah ya tanada ga bayan Allah na gari, ardu has-samawati wal ardu, faɗinta kana so ka san faɗin aljanna mita nawa ce ko ƙafa nawa ce, to in kana ya ƙirga sammai da ƙasai ta lissahi. Kuma uiddat lil muttaqin, Allah ce bai ta ran kowa ba shi abitai a'addaha Allah, ya ce mun tanade ta ne ga masu tsoron Allah. Duk wanda ke son shige ta ya baje ya saka ta ya wala, to yi tsoron Allah. An fahimta ko? To shine malam ya ce fa hal yumkinu an takuna fi dunya, shi ita ga aljanna yana yi a same ta a nan gidan duniya? Naqul, malam ya ce za mu ba da ansa. Yace amma bin nisba li dukhul aljanna allati hiya aljanna fa hadha la yumkinu fi dunya. Yace shiga aljanna kan ita ga da Allah ka wadi bai yi wa a nan gidan duniya. Amma bin nisba li kawn al-insani yati min na'im aljanna ma yati fa hadha yumkin. Amma mutum na nan gidan duniya, wato ni'ima aljanna ta samai wannan yana yiwuwa. Ni'ima aljanna ta samu mutum nan gidan duniya na yiwuwa, amma ya shiga aljanna nan gidan duniya ba zai yiwu ba. Wacewa ko ni'ima ta same ka a nan gidan duniya bai kasancewa da ranka, sai an saka rayuwa ta barzakhu, ba ga rayuwa ta duniya ba. Ko sai akwai ta rayuwa da za a ba mu, hayatun barzakhiyya, rayuwa ta barzakhu. Yace to wannan a cikin kabari, idza su ilal insan, sannan an kai mutum tambayoyi an rabbihi, wane ne Ubangijinka, ya ba da bayani zashawa. Wa dini, miya addininka, ya ba da ansa daidai 100%. Wa nabi, wa annabinka, ya kwadi, fa ajaba sawaba, ya faɗi daidai. Fa innahu yufrashu lahu firashun min aljanna, za a ɗauko kafet na aljanna, kafet na aljanna ya kallau shi annan, shi za a ɗauko a shi da mai cikin kabari ne. An fahimta ko? Shi za a shi da mai a cikin kabari ne, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa yuftahu lahu babun ila aljanna, sannan daga kabarin nan za a buɗe mai ƙofa cikin aljanna, wato za a mai wayare na esin da a cikin aljanna kai tsaye, direct ba indirect ba, sai cikin kabarin ne.
Allah ka ba mu.
An fahimta ko? Annabi ya ga mana haka, ya ce wa yufsahu lahu fi qabri, sannan kabarin da kuka gani dan matsatsi an samu to ai kaza kai ina ai nan kuka ganin haka nan, a can da ya ba da ansa daidai, ai za a buɗe mai kabarin nan iyakar ganin ka, ba ganin ƙarshe ne kai da idanunka, faɗin da zai kabarin nashi zai yi, kai haka ganin an sa cikin wajen wahala. To shi yasa dole zan mai tsoron Allah ne na kware ne, ba a mai kuka, ai munna za a yi mai dan ya gama da wahala. Laqad khalaqnal insana fi kabadin, nan gidan wahala ne, shi yanzu ya ce ga jin daɗi.
Ba ku mai sai dai ku yi kuka da damuwa na rabuwa da shi, kuna son yana ƙarar da ku, kuna jin daɗi ne, amma shi kan ya ci madahir. Annabi ya faɗi haka, za a buɗa masa, za a yalwanta masa kabarinsa, iyaka ganinsa, iyaka ganin ka kai mai so ka gani, za a kabarin iyaka faɗi annan. Wannan hadisi ne wanda Imam Ahmad ya fitar daga hadisin Bara dan Azib, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi. Allah ya samu dace. Malaka wa jumi'atil jannatu fil aya li'annaha anwa. An ce jannati, an kai jam'i, ba ce aljanna guda ba, amma noje Allah ce wa jannati, ya ce aljanna guda. Domin aka yi jam'i? Domin ta aljanna ba kala kala ce, anwa. Zakara Allah fi suratul Rahman arba'ata anwa. Allah cikin suratul Rahman ya ambaci nau'i huɗu. Yace wali man khafa maqama rabbi jannatan, wanda ji tsoron ubangijinsa, ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, yana da aljanna guda biyu. Wani waje Allah ce wa min duni ma jannatan, kun bayan wannan aljanna guda biyu kuma akwai wasu aljanna guda biyu. Kaga ya nuna cewa aljanna kashi kashi ce. Malati hadhihi aljinanu al-arba, wannan aljannu, wato wannan aljanna guda huɗu Allah ya faɗi, takhtalifu bima jaa fi wasfiha fi suratul Rahman. Yace tana da saɓani, wata kala daban-daban ce, kamar yadda siffar ta zo a cikin suratul Rahman. Allah ce innal muttaqina fi jannatin wa na'im, lalle ma tsoron Allah suna cikin aljannoni kuma suna cikin ni'ima. Ay na'imil badan, ni'iman nan ni'ima ta jiki. Kada haka dan aljanna kaga wanda a cikin ni'ima, lukui lukui za ka gani ni'ima la jiki ne, wato wanda ka san kada za ka gani shi cikin ni'ima, ko ba wahala, ba da diabetes, ko bai exercise ba, shi ba ruwa ne, ba ta diabetes kama shi, ba da diabetes, ba komai, ni'ima ce, bai cikin wahala komai, ba fitsari, ba kashi, ba kazanta cikin aljanna. Ina wannan kayan kazanta ne, ni'ima ce kawai. Allahu akbar, Allah ka sa mu rabo shiga cikin ta. To shine ya ce wa na'imil qalbi, sannan kuma zuciya ta tana cikin ni'ima. Sabanin duniya, za ga mutum lukui lukui, ga kayan arziki, ga komai, amma a cikin damuwa. Da an waɗi kaza, ko duk wanda yake jin daɗi, ko duk wanda yake samun kuɗi, ko ga lahiya ta mai yawa, da an ce kaza ya faru ga wannan, sai zuciya ta tafi. Da an ce wani ya ce kaza game da shi, sai zuciya ta tafi. To shi dan aljanna bai da wannan. Dan Allah ya ce wannan za'ana ma fi sudurihim min ghillin, mun cire wannan damuwar, wannan damuwar da haka shi kai, to su ba su da ita, an cire ta. Kowa cikin jin daɗi ke, ba ɓacin rai gaba ɗaya, shi ɓacin rai an gama da shi. To shine ma ya ce fi fahim fi sururin da'im, su yi aljanna cikin wani cikin koyo shi, ba mai ɓacin rai, ba mai ɓata ma rai cikin aljanna, kowa cikin ni'ima. Wawan fi sihatin da'ima, su kan cikin lahiya suke dawwamamma, ba magana ciwo, ciwo an kashe shi, ba magana ciwo. Ka je kan kana ciwo, ko kana ta ya kai shekara kaza kai kawon ka sun fara ciwo, ka a babu wannan, shikenan ba a mutuwa. To ina magana ciwo kuma? Kai, Allahu akbar. Wa hum fi hayatin da'ima, ya aljanna suna cikin rayuwa da wamamma, ba mutuwa. Fa jami'u anwa'in na'imi kamilatun lahum, dukkan wani abu da zaka iya kawo ni'ima to an riga an ba su. Duk abun da a nan ni'ima an ba da aljanna. Nas'allahu an yaj'alana minhum. Malaci muna roƙon Allah ya sanya mu cikin su. Sai Allah ya ce fakihina bima atahu, suna cikin farin ciki bisa ga abin da ubangijin su ya ba su. Yace alfakihu huwal masruru, ya an ce fakihu wanda a cikin farin ciki, kama fi qawli ta'ala, kamar da Allah ce wa idan qalabu ila ahlihim munqalabu fakihin, ay in qalabu masrurina, za su koma suna cikin farin ciki. Bima atahum rabbuhum, suna cikin farin ciki abin da ubangijin su ya ba su, ay bima atahum rabbuhum minan na'im, na abin da Ubangiji ya ba su na ni'ima. Wa waqahum rabbuhum azabal jahim, sannan ubangijin su ya kare su daga azabar jahim. Fa hasalu ala salamati min ashurur, sun samu tsira daga kowane irin sharri. Bi ayatul jahim, dan da an kare ka daga wata ka tsira shikenan, an kare su daga wata jahima. Wa ala tamami sururi fi jannatin na'im, an cike musu dukkan wani ciki ga su a cikin aljanna ta ni'ima. Sai Allah ya ce musu kulu washrabu, kulu washrabu, ku ci kuma ku sha, hani'an hani'an inji Allah. Wato idan aka ce ish aishan hani'an, wato ban sai zan fassara ma hani'an din ba, saboda daɗi ne gaba ɗaya an ka haɗa wurin. Ku ci ku sha hani'an. Ba ku yi ko ga wasu ana cewa kawa ne wannan ga ya hani'an, wato ya ci ya ƙoshi, kila kaji ne ya samu ya kwasa, ya sha kuma lemu mai sanyi, kaga iyaka ya hani'an nan. To Allah zai ci musu kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha hani'an, ku ji daɗin rayuwa ku bima kuntum ta'malun, da saboda abin da kun ka aikata a ganin duniya. Malace kulu washrabu, wannan fi'lu amrin ne, fi'ili ne na umarni Allah yi. Wa hadha al-amru laysa taklifan, ba amri ban na taklifi, ba kallafa musu an kai ba. Wa innama al-amru litakrim, wannan karrama su ne an kai, a ce ai ku ta ci ga yanan, ku ta sha ga yanan, duk abin da kuka so.
Shi dan aljanna duk abin da ya tarso gare sai an kawo shi. Ba wai ya ce a kawo ba, rai ne ɗaya jina son kaza ko da ka haka sai ga gana. Tsari ne na Allah. To mai abin ne ka bayarwa, kuma wanga ƴan gata ne ne. Kuma nan gidan duniya, kamar misali makaranta ce an ka saka, za a yi ma jarabawa. Ko za ka je jami'a shekara 4, shekarun nan 4 to kamar zama mu ne na duniya. An bayyana ko za ka zo ka shekara 4, ai ita duniya gaba ɗaya kan makaranta take. Wanga ya gama ya wuce, ya ci jarabawa, ya ci shikenan. Wani shi kuma ran da wani zai taya da wani zai shigowa. An bayyana ko sanda wani kai shekara ta biyu, wani yanzu ya zo shi zai farawa. Sanda wani kai ta biyu, wannan sannan zai karewa. To haka duniya take. To kuma kowa da result ɗin za a bashi. Wani sai ya ga result ne zai shawa ya ta gwadi ya ce har ya sa ga status ya samu kaza. Da haka mutum ya gama kacewa ne ba an shi ina son ya ce to ai ba ida ba takardar ba, to akwai matsala. An bayyana ko to haka aljanna take ta ma. Alkiyama haka take. Wanda a cikin ni'ima, wanda ya zo ya ci jaraba zai shiga cikin ni'ima. Wanda adda result mai kyau, mai result mai kyau ga komai zai duk inda ai aka nema aiki da a ce a kai wannan ya cancanta, shikenan sai a gani cikin ni'ima. Ya samu aiki babu da babban mota da babban gida da komi, ya yi abun ƙwarai. Wanda kuma rinka zuwa ce a ce kai muna da lecture kaza, sai ce kaza, Allah ya tabbata su ni kullun je ya ta wahal da mu ya ƙi. Da ƙarshe mi da ganin natija mara kyau, bai yi karatun ba, sannan kai kan wahala kana ta yi shi kai ya ɗauke kamar ɗan wahala. Da ƙarshe sai ka ga shi kenan wane ina rizal sai ga ya ɓoye, ya ce ai wallahi wa dama ni malamin na san bai ƙaunata, malama ni da ma na san tun an kai kaza na gani na san bayan komi ga abu, kuma shi bai kato ya ci amana malam. To aka su ma yan wuta su abba su yi aikin ba, an ce kaza sun ƙi. Kayan misalin makaranta kenan. Saboda haka su aikin da sun kai ne jaza'an bima kuntum ta'malun. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Kun wahala gidan duniya ko kana ustazu a ce ka dage wando, a ce ka bagge mi, a ce ka yi kaza, a ce wai shi Allah, wai shi aswa ke kai, wai shi kaza, ana kallon ka wulakance. Ina ita yi kai za ka mai da martani, za ka mai da martani. Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim. Dan aljanna zai ce wai ina wani, ina wani, sai dai Allah ya yi ka san bidiyo, wani kasan bidiyo sai a kawo kamar shashe bidiyo sai a kiwu sai a gaishe gatan fattala a fara'ahu fi sawa'il, sai adin ga can ga wancan, Allah abu ya bace shikenan an gwada mai ga mu koma ta can. Qala tallahi in kitta la turdin. Sai shi dan aljanna ce wa dan wuta, na rance Allah kin ga tsirka halaka ni, na yi ƙoƙarin in jawo ka, kai ma ka so ka jaye ni ma. Walaula ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin. Ba dan ni'ima Allah da ya man ni'ima ba, da na dan halarci tare ka cikin wutar ga. Da ya so ya ga wanda ya mai izgili, wanda nan da ya rinka mai dariya, sai Allah ya kawai sai dan shi dan aljanna duk abin da su an gwada mai, duk abin da ya kaso na ni'ima Allah za a kawo shi. Dan wuta ma ya so ya gane haka eh za a yi a ya hijabi sai da ya gashi, kuma ga halin da yake ciki, kuma shikenan ila shikenan ba rana ila al-abad, har abada. Ya Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Malai ya ce wannan umurni ba takalifi ba ne, umurni na karramawa. Za a ce musu ku ci daga duk abin da a cikin aljanna ni'ima, domin ita aljanna fiha min kulli fakihatin zawjan. Kowane abinci bayan marmari to akwai namiji akwai mace, Allah ya hada kowane jinsi. Wasu ka ce a'a zawjan ana nufin komi na fakiha akwai. An fahimta ko? Allah ce fiya fakihatun, akwai kayan marmari, wa nakhlun, akwai itace ba na dabino ba irin waɗanda namu na duniya ba, wa rumman, ko rumman na duniya an ka baka ya kajiya yadda rumani yan na kasa haurunka zaka ji wasu ruwa na zaki suna shiga, to na ga aljanna rumman, to na aljanna na duniya kenan, to na ga na aljanna. Yau dabino wanga in ka samu dabino, wato in ka samu rutab yaran da ake rabawa cikin harami mai laushin nan mai daɗi, kana watsa cikin masu zaka ji hakunan kana baka ansa saboda daɗin shi, to ina ga aljanna. An fahimta ko? To ba zai kawo marmari daga sun ba iyaka. Ya Allah ka samu aljanna. Yace wa fiha min kullin na'im, ka aljanna akwai kowace irin ni'ima. To sai Allah ya ce washrabu, ku sha mimma fiha min al-anhar, na koramun da a cikin aljanna. Allah ya faɗa mana akwai korama huɗu cikin aljanna. Yace mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljanna wanda aka yi masu tsoron Allah alƙawari, fiha anharun mimma, akwai wato ruwa, ƙorama ta ruwa, kuma ma'in ɗin nan ghairi asirin, ba waɗanda sun ka canza ba. Nan gidan duniya in yanzu ka tara ruwa ka bar su kiran da an ka daɗe sun ka daɗe, in ka za ka sun canza. In ka samu ta ƙorama yanzu ka kewaye ruwa ka tare su, An ka daɗe ko a shekara ka zo ba sai ko ina ba, ko da ka sha zaka sun canza. To su wannan ma'in ne ghairi asin, ruwan daɗi annan wanda ba su taɓa canzawa ba, ba su canzawa. Fiyo wata kenan na gaskiya. To su ne Allah ajina a cikin aljanna, ya korama su musamman, korama ce ga ta nan, min ma'in ghairi asin. Yace wa anharun, sannan akwai wata korama kuma min laban, nono, ba irin na duniya ba. Dan na duniya ya tagayyar da'amu, wan kuma Allah ya ce lam ya tagayyar da'amu, ɗanɗano ne bai canza ba. Yanzu ka tatso nono ga dabba, ga shanuwa, ka aje ka bai sati guda ka je zaka ji ya tsami. Ko nonon raƙumi da ya kiwon nan ka aje shi ka bai sati biyu zaka ji ya fara lalacewa, ya fara ya tsami. In ka sha shi ma na bata ba ciki. To wancan laban ne lam ya tafiyo laban kenan, lam ya taghayyar ta'am. An fahimta? Yace wa kuma ba ai ga shanuwa za a ta, a Allah ya bi ne. Allah da ya halicci nono cikin wato hantsa ta raƙuma ko hantsa ta shanuwa, to shi yayi wanga ya shirye dan ɗaya ku sha, wato bai da gamin komi. Ƙorama ce ha gudana, in ka ga dama ka ɗebo, in ko so haka a miƙo ma, sai dai Allah ya sa wani kwano to ka dago ka sha. Ba a son ka wahala, in ba ka son ka taɓa to shikenan sai a kawo ma shi ga na sha ɗaya zakai. An bayyana ko iyakar huta ne. In ba ka son ka ɗebo, ya tanawaluha addani wal qasi wal qa'id wal muttaji. Kana kwance ma kana son ka sha nonon da kwance ka kaje, yanzu kana ganin kai ba kamar su ka wahala ka tashi zaune, to za a kawo mashi ka kama tsutsa, sai ka kushi da nan kwance. Hadisi ya tabbata akan wannan. Dan aljanna ba dan wahala ba ne, shi dan hutu ne. Ka gama wahala nan gidan duniya, aka wahala sai gidan hutu ne. Saboda haka duk wahala da ka gani ta azumi, duk wahala da ka ta wata ibada, kakka damu, wallahi sakamako na ce. Kai ma Allah biyayya zai saka maka. To shi ne ya ce wa anharun kuma min khamrin ladhatin lisharibin. Giya Allah ce ta daɗi, ba tana gidan duniya ba da ta wahala, wadda ka taɓa hankali, wadda ka bugawa, wadda adda wari. A waccan ba ta da wari, zaƙi gare ta. Allah ya tane ta ga mai son sha. Annabi ya ce duk wanda ya sha ta nan duniya in bai tuwo ba bai shan waccan. Allah ya ƙara kare mu.
Amin.
Ya ce wa anharun min asalin musaffa, da ƙorama a cikin ba komai a cikin ta ba zuba. Ku ji zuma ga za ka ta diba ta in ta halbe ka akwai matsala. Ka ga da mai zuma, mai diba zuma siyasa leda yaro jikin yami ya je ya kunna hayaki ya yi ya kore ta sana ya samu ya ɗebo da ke ya ɗan bokiti guda. To amma ga ta nan ƙorama ce Allah ya ta wannan zuma, kuma wallahi ta yau ga daɗi. Da ina ka ji ga ko to waccan lunkin ba lunki. Don Allah annabi ya ce fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yace cikin aljanna duk abin da kaji an huɗu a gidan sample ne, ba wai shi ba ne. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ne ba, kunne bai taba ji ne ba, sannan zuciya ma ba taɓa rasa abin ba. Wanga duk kwatance ne ake sai an tai ajiya. Ya Allah ka sa muna cikin masu ji.
Amin.
To mala ya ce Allah ya faɗi wannan ni'imomi ne Allah ya tara duk wanda ya bi shi. Mala ce hadhi arba'atu anhar, wa'annan ƙoramu ne guda huɗu Allah ya tanda min ma'in ghairi asin ay ghairi mutaghayyir, wal miyah fi dunya idha lam yati ma yamudduha wa baqiyat rakida la budda an taghayyar. Yace ruwa na gidan duniya in sun ka daɗe ya zamba wani abu da abun nan nasu su canza. Idza ubqiya yataghayyar wa yafsid, zai zan ta lalace, amma wancan babu. Haka nan nono shi ma idan aka aje shi ya daɗe zai canza ya lalace, amma a gidan lahira nonon can bai canzawa. Sannan giya tana gidan duniya, ya ce Allah ya ce khamrul ladhati lisharibi, gidan duniya wari gare ta, ba ma mai son ya ji warin ta. Da mutum ya sha wata ya zo ya zauna za a ji kowa cewa za ku ce ya an kai warin giya muka ji ce ai wani ne, sai a kowa ya tashi sha sha ba duriya game, kaga wari gare ta. An bayyana ko? Sannan ita giyar duniya tana juyar da hankali, mutum ya kowa mahaukaci, ya rinka ya tsari, kaga mutum ya sha giya na ya tsari, ba in ma ba a sa ba har kashi sai ya cikin kaya ne shi kidan mai ma san halin da gaske ba, ya kuma kazami ya lalace bai da hankali. Amma ta can ka ina kuma kaga cikin giyar duniya akwai ciwon kai, za ga mashayi in shi kai ne ma na ciwo, kuma sannan ta bata mutum wato uwa hanzaya ya ta zawo. Amma a cikin aljanna ƙorama ce ta giya wadda attatatta ba mai wari ba, mai zaƙi in ji Allah. Duk wanda sha ta duniya bai shan wacce in bai tuwo ba. Allah kare mu.
Amin.
To shine ma da ya ce Alhani cewa da ya hani an bima kuntum ta'malun, ya ce huwa alladhi la yakun lahu aqiba sayyi. Abinda ake ce mahane, wato abinda bai da, wato yanzu misali in yanzu aka kawo kwanon kaji, farfesu na kaji an ka aje, aka kawo soyayyen kaji an ka aje, aka kawo gasassun kaji an ka aje, aka kawo kwano na kihi an kai farfesu na kihi an ka aje, gasasshen kihi, soyayyen kihi duk an ka aje, aka kawo wanga langabu ne na ganna abun nan na me yake da suna na bindi an ka aje, shi ma ga farfesu ne, aka kawo kai an ka aje, duk an ka ce ga hannu naka ne, to ka kwashe su ka ji za a yi kai ku ko da ƙarshe cikin ka yana cewa zai yi. A kawo ma rago kuma gasashe a banda ce bauni a kawo aje ma shi ma ka yanka, duk a ce ga sunan duk an aje ma, kuma duk ci za ka yi, duk ka gama ka ci. To a saurara jira ajewa za a yi, za a ga kuma nawa za ka yi makewayi. To shi hani'an rayu wacce da Allah ya ce kulu washrabu hani'an, bi ma'ana babu aqiba sai'a, duk cin da kai cikin ka bai lalacewa aljanna. To ba kewayawa, ba hitsari, duk wannan babu su. Ku ci ci wanda an hane, babu damuwa baya gare shi ne ma zai ce alhani'u alladhi la yakunu lahu aqibatun sai'a wala tabi'atun min tajawuz aw isra. Duk cin da za ka yi ba ganin kawo ce, duk cin da za ka yi ka ci iyakar ka sai ka je ya ishe ka shikenan. Bima kuntum ta'malun, ay bi sababi ma kuntum ta'maluna, sanadiyar abin da kuka yi a gidan duniya. Malai ce fal ba'u huna lisababiyya, bima din ga da Allah ya ce ba, ya ce ta sababiyya ce ba ta iwad bace, akwai ba'ul iwadi, to wannan ba ta musaya bace, dan ba mai iya saka ma Allah abin da zai mai. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yadkhul aljannata ahadun bi amali, lan yadkhula ahadun aljannata bi amali, babu wani wanda aiki ne zai shigar da shi aljanna. An fahimta ko? Sanadiyya da shi aiki sanadi ne, amma ba don shi ba, ba wai dan Allah ya saka aljanna ba sakamakon aikin da kai ne saka aljanna, a'a, sanadiyar dai aikin ne, amma ba musaya ba ne. Kun gane abin da ake nuni a nan? Annabi ya ce babu wani wanda ake, aka ce har duka ya manzo Allah ce ko ni, sai in dai Allah ya lube da rahama ce. Saboda ka tsaya ka dibi rayuwarka duka, a ce a baka shekara 100, shekarar nan 100 kai ta sallah, haka ga ya zan rayuwarka tun da ka zo kullun sallah haka yi, da rana azumi kaka yi tun da an ka halice ka shekara 100, sannan ya zan da dare tsayuwar dare haka shekara 100 aka ka zo ka bar duniya. Wannan ayyukan da kai gaba ki da kuma baka taba sabon Allah ba, wallahi baka biya Allah ijiya guda da yamma ba, baka biya Allah ijiya guda da yamma ba. Don da a ƙyale ya kai makanka ijiya baka iyawa, sai iyaye ma. To wannan shekara 100 da kai baka taba sabon Allah ba, da'a ce gaba ɗaya fa'il ɗinka babu zunubi ko guda, wallahi baka biya Allah ijiya guda ba. Shi yasa Annabi ya ce babu wanda ake ne suka shi aljanna. An fahimci wannan? To shine malai ya ce, shine ya ce bima kuntum ta'malun. Yace to amma kuma sai gashi ya ce idan wani ya tambaya ce Allah ya ce kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, faj'ala Allahu dhalika bisababil amal, Allah ya sanya sandi aiki, amma ga Annabi ya ce ɗayan ku bai shiga da ku aljanna. To ya ga al'amari yake? Allah ya ce ku ci ku sha saboda aikin da kun kai, kuma Annabi ya ce ɗayan ku aiki bai shiga da shi aljanna. To za ga abin ya rikitar da kai. Sai malai ce ga ansa akan wannan rikici. Yace wannan ba'u da aka ce bima kuntum ta sababi ce, aiki sanadi ne ba musaya ba ne. An bayyana ko bawon ɗin nan ta sababiya ce ba ta badaliya bace, ba musaya ba ne. Yace idza qila, kai ya ce sai malam buga ma misali, ya ce idza qila dakhala ar-rajul al-jannata bi amalihi, ai wani ya shiga aljanna saboda aiki ne. Bi amalihi da anka ce fal ma'ana bi sababi amalihi, saboda sanadiyar aiki ne. Wa idza qala, idan Annabi ya ce lan yadkhul aljannata ahadun bi amalihi, ɗayan ku bai shiga aljanna da aiki ne, fal ma'ana albadaliya, nan yana ne wato zan musaya saboda aikin da ya za sa shi aljanna, a'a ba zai samu wannan ba. Yace bari ƙara buga ma misali in ji malam Uthaymin akwai bayani. Yace bari ƙara buga maka misali. Yace in nace maka bi'tuka thawba bi dirhami, na sayan ma da wannan riga saboda dirhami da kan bani, kaga musaya kenan. Inda baka ban dirhami ban baka riga, bawon ɗin ga ta badaliya ce ita wannan. Amma sai nace, ya ce li anna dirhama sara iwadan an thawbi, wannan dirhamin da ni bayar ya zama musaya akan rigat. Me yasa ni mallaki riga? Dan na ba dirhami. Me yasa mai dirhami ya mallaki dirhami? Dan na ba shi riga, dan ya ba da riga. An fahimta ko? Wannan shi ake ce musaya. To amma sai nace adabtul walada bi abathihi, nama yaro ladabi Na buge shi, na mai ladabi saboda wasan da ya kai. Bi abathi, saboda wasan da ya kai. Kaga ladabin da nin mai, an fahimta ko? Ba a kwatanta yawan wasa a ce musayar wasa shi ladabin. A na dai mai ladabi ne saboda wasan da ya kai. Kaga ladabin na ya mai shi, amma me asan ne mai ladabi? Wasa. Kaga sababiyya ce, ba baladiya ba. Kun fahimci abin da malam ke nuni a nan? Ladabin da an kai ma yaro saboda mi? Saboda wasan da yayi. Amma wancan da aka ce bi dirhamin, badaliya ne, saboda sai ya ba da dirhamin sannan aka ba shi rigar. To kenan munan wurin bima kuntum ta'malun da Allah ya ce ba badaliya ba ne, sababiya ne. Shi aiki sanadi ya zama, amma ba shi musaya ba ne, ba musaya ce kai da Allah ba da kan mai aiki ya baka aljanna, a ba wannan ba ne. A'a, biyayya da kan mai ce sanadiyar biyayya da kan mai sai ya baka sakamako. Mun fahimci wannan ko? Kai ne ka aiki yaro, yaro sun ka haɗu da yawa ƙofar gidanka, sai ka ce ka cikin ku azan aiki, wa ka son ya kai cikin ku? Sai kowa ya ƙyale, sai guda ɗaya sai ta so ci gani. Ina an fahimta ko? Sai ka ce ta yi sau min kaza, sai ta yi sau ma yana so a sai kawo miliyan guda kan bashi. Wannan miliyan ka bashi don wannan aikin da yamma ne, amma shi a sanadi da ya ma biyayya, da ya ma biyayya, abinda ka bashi ya haƙari abin da shi ya yi. To shine Allah ke ba sandiya ne kawai, amma ba don aikin da mun kai ba. To shine ya ce bima kuntum ta'malun. Na'am. Yace wa ta'ti lil badaliyya, fa idha qila dakhala ar-rajul al-jannata bi'amalihi fal ma'na as-sababiyya, wa idha qala lan yadkhul al-jannata ahadun bi'amalihi fal ma'na al-badaliyya. Wa adrib mathalan, na wace wannan ko ya ce li'anna Allah subhanahu, li'anna Allah azza wa jalla law hasabana ala amalina ma qabala amaluna ni'matan min ni'amillahi wa ni'ma wahida. Yace da Allah zai muna muhasaba da aikin mu, da aikin mu bai yin daidai da ni'ima guda daga cikin ni'imomin da Allah ya muna. Yace ga misali, fannafasul al numfashi, ka ɗauki numfashi, mallam ya buga mana misali da numfashi. Ah, subhanallah, lokaci ya ko? To shi ke bar mu tsana gobe sai mu tashi nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladashi. Abin da muka faɗa akan kuskure, Allah shi yafe muna, daga wurina ne kuma daga wurin shaitan. Allah da manzo sun barata daga wannan. Ya Allah, muna roƙonka, muna amfani da wannan dama, muna tawassuli da wannan ibada, Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin jihar Zamfara. Allah ka mana aminci da umamme ya Allah. Allah kada ka kama mu da abin da wawaye daga cikin mu suke aikatawa. Allah ka mu wani jagoranci. Allah ka aza su akan daidai. Allah kada ka ba su dubarar su. Allah ka yi musu muwafaqa. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.